One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labarin Ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ni da Ɗalibata. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa: Maganar MC ce ta dawo da shi hayyacinsa. Nan suka isa cikin hall ɗin, sai watsa musu flowers ake da turare da kuma kuɗi har suka zauna. Nan MC ya buƙaci ƙawar amarya ta fito ta ba da tarihinta. Nan Fatima ta fito, Kabir na liƙe da ita kamar wani bindi. Bayan ta gama jawabin yadda ya dace, sannan aka kira aminin ango, wato Yaya Ahmad. Mutanen da suka san su sun sha mamakin ganin yayan abokin ango da kuma ƙanwar ƙawar da kuma yayan abokin ango da kuma ƙanwar ƙawar amarya. Bayan 'yan jawabe-jawabe, MC ya kira 'yan high table. Babu kunya Kabir ya tashi zai biyo Fatima don yana mugun kishinta gaskiya a wannan, musamman ma yadda ta sha kwalliyan nan. Ganin zai binta ya sa Sir Aliyu ya kira sa, yana ɗagawa ya kira sa cikin isa ya ce, "Idan ka biyo yarinyar nan sai ranka ya ɓaci. Me yasa baka da kunya ne?" Shiru yayi, a tsawace ya ce, "In ka biyo ta wallahi ba za ka ji da daɗi ba." Fatima da ke gefensa ta ji komai, ta lallaɓa Kabir ta ce ai tana kallon sa, shi ma yana kallon ta, kada ya damu. Ba dan ya so ba ya haƙura. Bayan 'yan mintoci police suka shigo tas saboda a tsatstsare. Nan aka fara shagali, aka kira amarya da ango suka zo, aka fara yi masa liƙi. Haka dai aka yi ta shagali, aka ci aka sha, sannan kowa ya koma gida a gajiye. Washe gari misalin ƙarfe 11 na safe dubbannin mutane suka shaida ɗaurin auren Sir Aliyu da Hafsat. Ango ya sha shadda light blue 'yar ciki da babbar riga, bakin nan ya ƙi rufuwa don farin ciki. Sai mutane ke taya sa murna. Allah ya sanya alkhairi, amin. Ko da aka tashi daga gurin ɗaurin aure, walima suka yi shi da manyan abokanayensa. Bayan sun gama, kowa ya koma gida, waɗanda ba garin suke ba suka koma masauƙinsu. Ɓangaren Hafsat kuwa, da tunda ta ji an ɗaura auren hankalinta ya tashi don ganin yadda za ta rabu da mahaifiyarta, gashi daɗin daɗawa ma kwanan nan ta dawo gare ta. Ƙawarta Fatima ke ta kwantar mata da hankali, amma kuma ita ma daga baya sai ta fara damuwa ganin aure zai raba su. An yi rarrashin an gaji, idanuwanta sun yi jajajir sun kumbura. Ummar su Fatima ta ja ta gefe ta ci gaba da yi mata nasihar ta zauna da mijinta lafiya da kuma danginsa. Nan dai ita ma ta ɗan yi nata faɗan da ake wa amare in za a kai ta. Bayan ta gama mata, ta saka ta ta shirya don masu ɗaukar amarya suna waje suna jira. Haka fa aka shirya aka kai ta gun babanta. Duk da cewa Hafsat tana cikin mayafi, amma kuma ta ga yanayin babanta ya sa ta ƙara karaya, zuciyarta sai bugawa yake yi, hawaye ne yake yi ita ma haka ganin yarinyar akwai shigar rai. Mama dai ita ma daurewa take tana saka albarka, sannan umman su Fatima ta rufe Hafsat ta ce, "Mu tafi." Bayan 'yan kai amarya sun fito, suka shiga cikin katafaren gidan amarya. Babu ƙarya ya tsaru kamar ba a Najeriya ba, don 'yan kai amarya sun ruɗe sai santin gidan suke. A hankali mom ta fito da Hafsat riƙe da hannunta, tana faɗa mata addu'ar da za ta yi in za su shiga. Wow, masha Allah, ciki ma ya fi waje kyau, abin sai wanda ya gani, don tsarin ya yi masha Allah. Bayan manyan suka tafi, ya rage daga Fatima sai Sa'ada, wadda za su kwana mata kenan. Fira suke ɗan taɓawa saboda Hafsat ta rage damuwa, sannan har aka yi mangariba suka yi sallah, suka ƙara gyara mata waiting parlour, suka haɗa mata ruwa ta yi wanka ta fito ta shirya. Daidai nan Sir Aliyu kuma ya kira Sa'ada ya ce su fito ga driver ya je ya aje su a gida. To kawai Sa'ada ta ce ta kashe wayar. Kallon su Fatima ta yi Kallon Fatima ta yi, ta mata idon alamar su tafi gida. Ita kuwa Hafsat har ta gama saka kayanta za ta zauna gurin. Sai Sa'ade ta ce, "Ina zaki je kuma?" Kallonta ta ce, "Zan masa waya ne," ta faɗa tana fitowa daga bedroom. Ta fi minti 5 Fatima da Zakiya suka ce, "Bari mu bi ta mu ji lafiya." Nan kuwa su ma suka bi Sa'ada. Suna fita babu ɓata lokaci driver ya ɗauke su suka yi gida. Shi kuwa Sir Aliyu yana gama waya da Sa'ade ya wuce part ɗinsa yayi wanka haɗe da yin sallah. Yana fitowa ya je ya rufe gidan don ya ji fitar su Sa'ada. Bayan ya gama, bayan ya rufe, ya ɗauko ledar da ya shigo da ita. Daga shi sai farar jallabiyarsa, fuskar nan da annuri shar, sai murmushi yake, ya nufi part ɗin amarya. Ɓangaren Hafsat kuwa, tunda ta ji shiru ta san cewa su Sa'ada sun mata wayo ne suka gudu, ga wani mugun tsoron da ya shige ta ganin yadda gidan yayi tsit. Ai sai ta rufe fuska ta ci gaba da kukanta. Tana ‘yan tunane-tunanenta ne haɗe da koke-koke ta ji an murɗe ƙofar ɗakin an shigo. Kafin ta ɗago ta ji sallamarsa, wani mugun faɗuwar gaba ta ji ya shige ta. Gabanta sai dukan tara-tara yake. Shi kuwa Sir Aliyu cikin zumuɗi ya nufi gefenta haɗe da janye mayafinta. Cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, my sulty." Saurin rintsa ido ta yi bata ce komai ba. Kallonta ya tsaya yi ganin kuka ma ta yi sosai don ga hawayen har yanzu a fuskarta. A zuciyarsa ya ce, "Kuka kuma? Sai ka ce an haɗa ta da maƙiyanta." Wata zuciya ta ce, ƙila don ta rabu da mutane ne yasa take kuka. Cikin rarrashi ya ce, "Sulty, ki daina kuka, bana so, kin ji? Ki taso mu yi sallah," ya faɗa haɗe da riƙe hannunta. Wani yanayi ya ji a tattare da shi, ita kuwa babu musu don ta ji nasihar da Umma ta mata yasa ta bisa jikinta na rawa. Ta janye hannunta ta wuce toilet. Ba jimawa ta fito, shi ma ya shiga. Nan ya shimfiɗa musu praying mat ya ja su sallah raka'a biyu, sannan ya dafa kanta ya yi addu'ar da ma'aiki ya koyar da a yi a daren farko. Bayan sun idar ta tashi ta koma kan gado ta duƙar da kanta don har yanzu ta ƙi masa magana. Ko da ya ga haka sai ya tashi ya je kicin ya ɗauko plates da cups, ya same ta tana sheƙar kuka ya ce, "Ya salam," kawai yake faɗa a zuciyarsa. Cikin damuwa ya isa gunta ya ce, "Me yasa kike kuka? Me kike so?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni su Sa'ade su dawo." Murmushi ya ce, "Za su dawo, su ma suna ma hanya, amma mu je ki ci wani abu kafin su dawo." Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Ni na ƙoshi." Zaro wayarsa ya haɗe da cewa, "To shikenan, tunda ba za ki ci ba, bari na kira su koma." Ai da sauri ta ce, "A'a, dan Allah yaya, zan ci." Murmushi ya ce, "To shikenan, sauko kan kafet ɗin." Babu musu ta sauko. Ya zuba musu gasassun kaji a plate ɗaya. Da kansa ya fara bata tana karɓa, shi ma yana ci, ya zuba mata fresh milk a cup ya bata ta sha. Bata wani ci sosai ba ta ce ta ƙoshi. Ƙyale ta yayi, ta tashi ta je ta yi brush a toilet ta fito, har ya gama ya kwashe kayan. Ko da ta ga baya ɗakin sai ta ɗauko kayan bacci don canzawa, ai kawai sai ta ji motsinsa. Suna haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da kanta. Murmushi ya ce, "Ki saka kayan baccin mana." Turo baki tayi ta ce, "Ka je ɗakin ka to mana." Sunanta ya kira, ta kalle sa ta ce, "Na'am." Ya ce, "To sai gobe za su zo, kin ga yanzu dare ya yi. Ki saka kayan bacci kawai ki zo mu kwanta." Zaro ido tayi ta ce, "Yaya, dan Allah ka je part ɗinka ka kwana, ni ɗaya zan kwana." Ba tare da ya ce mata komai ba ya fita daga bedroom ɗin. Nan Hafsat ta saka kaya sannan ta yi addu'a ta kwanta. Sai da bacci ya yi awon gaba da ita. Shi kuwa Sir Aliyu duk da ya ji babu daɗi don shi ya gane Hafsat ba ta son sa, shi yasa take gudunta, a nashi tunanin kenan. Da wannan tunanin ya nufi ɗakinsa haɗe da kwantawa, cikin ikon Allah bacci ya ɗauke shi. Washe gari misalin ƙarfe 6 Hafsat ta tashi ta yi sallah, sannan ta gyara bedroom ɗin da toilet, ta fito ta gyara ko'ina, ta sa air freshener.
Daidai lokacin gida ya ɗauki ƙamshi, sannan ta koma ciki haɗe da haɗa ruwan wanka. Ta yi ta fito ta tsara kwalliyarta ta gama. Wani Swiss lace ta sa pink, riga da skirt, ya yi matuƙar kama jikinta, abinka da mai ƙugu sai juyawa take a cikin kayan. Shi kuwa Sir Aliyu bawan Allah bayan ya yi sallah ya koma ya kwanta. Can gurin 8:30 aka fara knocking, cikin barci ya ji knocking, da sauri ya tashi ya nufi waiting parlour. A daidai nan ƙamshi ya bugi hancinsa, lumshe ido ya yi haɗe da ƙarewa falon kallo, yana yaba ƙoƙarin Hafsat da tsaftarta don baya son ƙazanta ko kaɗan, kuma ya lura bata da shi. Zuwa ya je ya buɗe ƙofar, direban gidansu ya gani da basket a hannunsa, da alamu breakfast aka kawo musu. Bayan sun gaisa ya karɓa haɗe da rufe ƙofar. A daidai nan kuwa Hafsat ta fito daga part ɗinta kawai don ta gansa. Ya kafe ta da firgitattun idanuwansa yana kallo, cikin kunya ta ce, "Yaya, ina kwana?" Murmushi ya ce, "Kin yi kyau sosai." Rufe fuskar ta tana dariya. Kallonta ya ce, "Ni ba zan amsa gaisuwarki ba." Cikin shagwaɓa ta ce, "Me yasa, yaya?" Juyawa ya ce, "Ai ba haka ake gaida namiji ba, haka ake gaida miji ba. Kina nesa da ni, in kina so ki gaishe ni to ki matso, saboda haka ake gaishe da miji." Ya kashe mata ido ɗaya. Ɗan murmushi tayi ta ce, "Ni kunya nake ji." "Hmm kawai," ya ce haɗe da cewa, "Mu je na nuna miki ko ina a gidanki." Babu musu ta bisa suka jera, sai tsokanar ta yake yi, ita dai bata ce masa komai ba. Hafsat ta yi ƙauyanci sosai da kuma santin gidan, musamman da suka shiga gurin shaƙatawa na gidan. Bayan ta ga ko ina na part ɗinsa nan ta yaba sosai. Tsaye ta yi a gaban mirrornsa tana mamakin ganin yawan turarukan da yake using ɗinsu. Juyawa ya ganta tana murmushi, ya nufi gunta haɗe da hugging ɗinta. Murya na rawa ya ce, "Sweetie, kin cika tsoro wallahi, ki ji yadda jikinki yake rawa," ya faɗa haɗe da sunsunar wuyarta. Hafsat kuwa kasa magana ta yi don jin da take cikin wani baƙon yanayi. A hankali ta ce, "Yaya, ka cika ni in haɗa maka ruwan wanka." Ba tare da ya cika ta ba ya ce, "In kin yarda za ki taya ni to zan cika ki." Cikin tsoro ta ce, "A'a yaya, ka cika ni, ni na riga da na yi wanka na, kar ka ɓata min kwalliya." Nan suka fita suka fara gudu da ke ta zille. Zagaye ɗakin suka yi haɗe da falon, ta faɗa kan three-seater tana numfashi. Shi ma a gajiye ya faɗa kan kujera yana kallon ta, sannan ya taso ya zo gunta ya ce, "Wa na kama?" Ɗan turo baki tayi ta ce, "Yaya, don Allah ka yi haƙuri." Ya ce, "Ashe ke raguwa ce haka?" Ƙoƙarin ture sa take amma ta kasa. Daga baya ya ɗaga ta ya ce, "Mu je ki haɗa min ruwan wankan." Ita kuwa ta haɗa masa, yana shiga ta fito daga ɗakin, amma kuma sai ta tuna, sai ta koma ta ciro masa kayan da zai saka, sannan ta ajiye a kan gado. Ita sannan ta fita. Ta fita ta ɗauko wayarta ta kira Baba da Mama da su Fatima. Tana ta musu. Fatima kuwa da ta kira ta tana ta mata tsiya. Ana haka sai Sir Aliyu ya shigo cikin ɗakin, fuska ba walwala, ya ce, "Zan fita." Da sauri ta kalle sa ta ce, "Yaya, ina zaka je baccin baka karya ba?" Girgiza kai ya ce, "In na dawo zan yi break, amma ki je ki yi yanzu, kin ji?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni na ƙoshi." Juyawa ya yi ya ce, "Sai na dawo." Jiki a sanyaye ta ce, "To, Allah ya tsare." "Amin," ya ce haɗe da barin ɗakin. Sai ta ji babu daɗi, ita dai ta san lafiya suke da shi, amma daga gani yanzu gashi ya canza fuska. Sannan ta ɗauki alƙawarin idan har ya dawo za ta tambaye sa. Fitowa ta yi ta yi breakfast ɗinta, amma kaɗan ta ci. Bata fi minti 10 ba da zama ba ta ji ana knocking. Ta je ta tambaya, da sauri ta buɗe jin muryar su Sa'ada. Nan ta fito suka rungume juna, sai zolayarta suke suna cewa, "Amarya, kin sha ƙamshi, ya ba mu ga kina ɗingishi ba?" Jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Domin jin ci gaban wannan littafin, ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. A huta lafiya.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.